Ɗaruruwan yara marayu waɗanda rikicin ƙungiyar Boko Haram ya yi sanadiyar mutuwar iyayensu ne suka ci gajiyar tallafin kayan abinci daga ƙungiyar matan sojojin Najeriya. Ƙarƙashin jagorancin shugabar ƙungiyar reshen runduna ta 7, Hajiya Aisha Haruna, sun soma ne da ƙaddamar da aikin duba lafiyar al'umma kyauta. Mazauna unguwannin da ke makwabtaka da barikin soji da suka hada da unguwar Zajeri, Musari, Telari da kuma unguwar Dubai su ne suka ci gajiyar wannan aikin. Hajiya Aisha Haruna ita ce shugabar ƙungiyar iyalan manyan sojojin Najeriya reshen runduna ta 7.
In ka lura, matsalolin da muke da shi yawanci in za a duba guda biyu ne: magana abinci da lafiya. So kaga in baka ci abinci da kyau ba, dole za ka samu rashin lafiya. In kuma kana rashin lafiya, ba za ka iya zuwa aiki ba, za ka iya zuwa gona ba, za ka yi komai ba. To in aka samu wannan matsalan, to shi kan shi economy din da muke ƙoƙarin ya dan improving ba zai improving ba. Abincin da muke kuka babu, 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 ai sai da lafiya za a je gona, ko ba haka ba? Shi yasa na ce to ya kamata mu duba lafiyan al'umma yau.
Daga bisani ayarin tawagar mai ɗakin ta GOC na runduna ta 7 ta isa cibiyar kula da marayu ta Fatima, inda ɗaruruwan marayu da ke wannan wuri suka tarbe ta cikin shewa da nishaɗi. Wata mareniya cikin kuka ta bayyana mana cewa rikicin ƙungiyar Boko Haram ne ya yi sanadiyar mutuwar iyayenta baki ɗaya. Ina babanki da mamanki suke?
Babu, sun rasu.
Eh?
Babu, sun
rasu. Sun rasu, iyayen babanki da mamanki duka sun rasu? Eh, zaki magana yau. Karki ku. Ga wata abba. Makafiyar wannan cibiya, Hajiya Fatima, ta ce suna kula da marayu sama da guda 600 a wannan wuri.
Gode, Allah ya saka da alheri, kuma muna roƙon wasu matan ma dai su yi kwaikwayonta. Wallahi dai suna wani hali dai mu ce da sai dai alhamdulillah. 673.
Kazalika tawagar ta ziyarci cibiyar bincike da ke barikin Giwa da kuma asibitin kula da lafiyar jarirai da mata masu juna biyu da ke barikin sojin Mai Malari. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga cibiyar marayu ta Fatima a birnin Maiduguri.